To a yanzu haka dai a iya cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare, musamman dai kan zaɓen da za a yi na gwamna a jihar Osun, wanda mazaɓen da suka rage musamman a yi zaɓen don tabbatar da cewa waye ne ya samu nasara, ko ɗan jam'iyyar PDP ne ko ɗan jam'iyyar APC. An ga ɓangarorin guda biyu suna zawarcin Sanata Omisore don ganin cewa kila jama'ar sa sun zaɓi ɗaya daga cikin 'yan takarar. To koya Omisore ya karɓi wannan bakuncin daban-daban, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Duk da yake an ji Omisore na cewa magoya bayan zaɓi dukkanin jam'iyyar da suke ganin cewa ta dace da su. To haka ɗin ne a waje ko kuwa an yi wani abu a ƙarƙashin ƙasa? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Batun da ya shafi kasafin kuɗin shekara ta 2018, a iya cewa dai a yanzu haka abubuwa sun fara tafiya da ya kamata. Duk da yake akwai waɗansu abubuwa da ake kallon cewa kuɗaɗen ba su da yake kamata ba, bare a fara aikin gadan-gadan. To ko yaya 'yan Najeriya za su ci gaba da kallon irin waɗannan abubuwa, musamman dai a halin yanzu ganin yadda shekara ta 2019 ke da karatowa za a yi zaɓen nan? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 172 na shekara ta 2018. Kafin yin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake shaida wa shugabannin ƙasashen duniya matsalar da sauyin yanayi ta haifar wajen tsukewar tafkin Chad, wanda mutane sama da miliyan 45 suka dogara da shi domin rayuwa. Yayin da ya gabatar da jawabi a wajen taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 73, Shugaba Muhammadu Buhari ya ce tsukewar tafkin Chad ta haifar da matsaloli da dama waɗanda suka hada da jefa mutanen yankin cikin rashin ayyukan yi da rikici tsakanin manoma da makiyaya da kuma matsalar 'yan ta'adda. Shugaba Muhammadu Buhari kuma ya taɓa batutuwa da dama da suka hada da rikicin ƙasashen Syria da Yemen da rikicin kabilanci da na addini a sassan duniya da rikicin Isra'ila da Falastinu da halin da 'yan kabilar Rohingya da ke Myanmar suke ciki da yaƙi da Boko Haram da kuma cin hanci da rashawa. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya jagoranci taron majalisar zartarwa ta ƙasa tare da ministoci a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Sai dai wata majiya ta ce ministoci 14 ne ya kacal daga cikin 35 suka halarci taron. Yanzu haka dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Najeriya zuwa wajen taron Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ministocinsa. Ministocin da suka mara wa shugaba Muhammadu Buhari baya zuwa Amurka dai sun haɗa da Geoffrey Onyeama da Abubakar Malami da Isaac Adewole da Okechukwu Enelamah da kuma Udoma Udo Udoma. Dan takarar jam'iyyar SDP a zaɓen gwamnan jihar Osun Iyiola Omisore ya buƙaci magoya bayan su zaɓi jam'iyyar da suke ganin za ta yi abin da jam'iyyar su ta tanar masu. A wani yunkuri na neman goyon bayan su da jam'iyyun PDP da APC sun tattauna da Omisore bayan hukumar zaɓe ta bayyana cewa ba a kammala zaɓen gwamnan jihar Osun ba. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun sa Jide Fakoyar da ya fitar, ya ce Omisore ya yanke shawarar cewa ba zai sasanta da kowa domin neman biyan buƙatar kansa kaɗai ba. Don haka ya umarci magoya bayan su zaɓi duk jam'iyyar da suke ganin za ta yi musu abin da jam'iyyar SDP ke shirin yi musu idan ta samu nasara, domin a matsayinsa na mai kishin demokuraɗiyya ya ce dole ya ba mutane 'yancin su. Yanzu haka ma'aikatan gwamnati da masu karɓar fansho a jihar Benue na cikin zulumi biyo bayan labarin ƙwace kuɗaɗen da shugaba Muhammadu Buhari ya ba jihar a watan da ya gabata. Kuɗaɗen da an tabbatar da cewa na Paris Club ne, gwamnatin tarayya ta ba jihar kasanta na sama da naira biliyan 14 domin biyan ma'aikata albashin da suke bin su. Sai dai daga baya labari ya bayyana cewa ana shirin ƙwace kuɗaɗen bayan gwamnan ya umarci ma'aikatar kuɗi ta jihar ta soma biyan ma'aikata bashin albashin su. A jihar Benue da ma'aikata da yawa na biyan bashin albashi na tsawon watanni da dama. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi Ibrahim Kabir ya koka da yadda wasu 'yan siyasa a jihar suke ba 'yan banga muggan makamai gabanin zaɓen shekara ta 2019. Ibrahim Kabiru ya ce rahoton leƙen asirin da suka samu ya nuna cewa ana shirin amfani da waɗannan makamai ne wajen kashe abokan hamayya. Yayin da yake jawabi a wani taron masu ruwa da tsaki akan yadda za a gudanar da zaɓen shekara ta 2019 cikin lafiya a jihar, kwamishinan ya lashe takobin cewa duk wanda aka kama zai fuskanci fushin hukuma. Ya ce rahoton leƙen asirin ya nuna cewa wasu 'yan siyasa a jihar suna ba 'yan daba kuɗi domin sayan makamai da ka iya janyo hallaka abokan hamayya. Kwamishinan ya ce duk ɗan siyasar da aka kama yana ɗaukar nauyin waɗannan matasa za a hana shi takara, sannan a ce taron naira 500,000 ko kuma zaman gidan yari na tsawon watanni 12. A cewar sa, 'yan takara na jam'iyyun siyasa su nisanci maganganu da jawabai a lokacin yaƙin neman zaɓe da ka iya nuna cin mutunci ga abokan adawarsu. Gwamnatin jihar Edo ta mai da martani game da wasu hotuna da ke yawo a shafukan sadarwa na yanar gizo da ke nuna gwamnan jihar Godwin Obaseki yana sharara barci yayin da shugabannin duniya ke tattaunawa a wajen taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Barcin da ya kwashe gwamnan ne a daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ke gabatar da jawabi a wajen taron da ya gudana a birnin New York na ƙasar Amurka. Sai dai mai magana da yawun gwamnan Crusoe Osagie ya ce gwamnan ya yi barcin ne sakamakon gajiyar da ya kamar yadda duk wani ɗan adam ke gajiya, don haka wannan ba wani abin kunya ba ne domin yana faruwa ga kowa. Crusoe Osagie ya ce ko yanzu idan za a duba za a ga hotunan manyan shugabannin ƙasashen duniya suna barci yayin taron na Majalisar Ɗinkin Duniya, don haka ba akan mai gidansa aka fara ba.
Sannu da sauka, ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai a iya cewa kallo ya riga ya koma sama, musamman a zaɓen da za a yi na karkarewa tare da kai shi ƙarshe, zaɓen gwamna na jihar Osun wanda aka fara a na Asabar ɗin da ta gabata. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta faɗa duniya cewa zaɓen bai kammalu ba bisa waɗansu dalilai, musamman akwai ɗan wasu wurare da ba a yi zaɓen ba. A da haka akwai buƙatar a ba su dama domin su ma su kaɗa ƙuri'a su haɗa da waɗannan ƙuri'un da ake kallon cewa jam'iyyar PDP ce a gaba da ƙuri'u sama da 300. A ranar Alhamis ɗin ake sa ran tantance wanda zai zama gwarzo a cikin wani tafiya da ake, ko jam'iyyar PDP ko jam'iyyar APC. A ɓangare ɗaya, an ga 'yan jam'iyyar PDP suna rungumar Omisore domin ya tabbatar da cewa kila ya ba su dukkanin ƙuri'unsa na mutanen su za su zaɓe a wannan yanki don ganin cewa jam'iyyar PDP ta kai labari, yayin da aka ga su ma jigajigai a jam'iyyar APC sun kai zuwa zuwa wurin shi Omishoren domin ganin cewa ya taimake su ma ba su dama domin kila ɗan jam'iyyar APC ya samu shugabancin jihar Osun ɗin. To ko yaya Omisore ke kallon wannan zawarcin da ake yi masa daga ɓangarori da dama? Abin da 'yan Osun za su duba su gani kenan. Duk da yake shi Omisore ya fitar da sanarwa a ranar Laraban nan, yana cewa mutanensa, musamman magoya bayansa da ke cikin wannan jam'iyya tashi, su tabbatar da cewa sun zaɓi jam'iyyar da suke ganin cewa ta kwanta musu a rai don ganin cewa sun zaɓi gwamna a jihar Osun. Ya ce abin da aka sa a gaba a halin yanzu shine zaɓe mai adalci da kuma ganin cewa mutanen jihar Osun sun zaɓi gwamnan da suke kallon cewa zai yi musu aiki yadda ya kamata. To koya abubuwan ke tafiya a halin yanzu, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Har yanzu dai ba a san macito ba sai miya ta ƙare a ranar Alhamis ɗin nan. Akan wannan ne muka tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, Barista Ibrahim Bello daga cikin, domin ya ƙarin haske kan matsayin shari'a da kuma irin abubuwan da za a gani, musamman dai a ɓangaren jihar Osun ɗin, akan wannan siyasa da ake ciki da kuma zaɓen da za a kammala a ranar Alhamis ɗin nan.
Aka nazari da dokokin zaɓe, ya kasance inda aka zo za a yi zaɓe aka yi rikici a wuri, ko ainihin wannan kadir, wannan ɗan na'urar da ake amfani da shi wurin tantancewa bai ba a yi amfani da shi ba, ko aka samu wani ruɗu ko rikici ko wani damuwa wanda sa ba a yi zaɓe ba, to wajibi ne za a sanar kuma za a maki wani wurin ba a yi zaɓe ba. To abin da ke faruwa nan shine, a shari'ance dole duk inda aka ce an yi zaɓe ko aka samu takaddama inda har magana ya kai gaban shari'a, to abin da ake nema proof, wato hujja, ina kira justification, shi za a tabbatar cewa ainihin su masu ƙara za su gaba da cewa su an cutar da su ne, ko kuma an masu angulu da kan zabo, ko kuma an cutar da wasu abubuwa nasu yancin su. To dama abin da shi mai shari'a a kowane kotu zai amfani da shi shine a tabbatar cewa eh, wannan sun tabbatar da ainihin wannan allegation, wato wannan damuwa nasu ba tare da shakka ko kwanto ba. To amma ya kasance wannan wani abu ne wanda yake kowane jam'iyya yanzu wannan mazaɓu da suka rage nan suna cewa aka ce za a ƙara sabuntawa ranar Alhamis idan Allah kai mu lafiya. To abin da ya rage a nan shine dalilin ja wasu jam'iyyu da dama kusan 40 da suka je suka shiga wannan fage a wannan rana, shine za su ga cewa to ya za a ƙare? In an ƙare, dole ne a ce wane ya ci, wane ya faɗi. To amma abin da ake damuwa a nan shine, a kowane lokaci ana so idan ya kasance an yi zaɓe, wato ainihin INEC, su jami'an zaɓe a kasance sun yi abin da kowa zai ce akwai alama an yi gaskiya, akwai alama an yi adalci, akwai alama cewa ba mara wani baya ba. Amma dai na bana aka ce an waye gari jama'an gari suna ta buki, suna ta raha, babu faɗa, babu rikici, suna ce a waye gari a ce ai wasu wuri an ba a yi zaɓe ba, wani an samu matsala, wani jama'a suka sace su ba wani abu, suna ga cewa komai tafi daidai. So daga wannan wani abu ne wanda ke za a yi haƙuri sai an ga yadda aka ƙare shi gobe Alhamis. Idan an gama wannan, to sai kasance idan an faɗi wanda ake ganin cewa bai ci an ce ya ci, to wannan shi zai tada ma mutane hankali da yan wannan har da mu yan Najeriya ma gaba ɗaya. Sau duk wani mai neman matsayi yanzu yana kallon menene za a yi Osun, shin za a yi gaskiya, shin za a yi adalci, shin za a amfani da abin da ake cewa wasu manyan mutane suke da gwamnati suke inda suke so, shine muke sa mu gani. Don saboda idan aka kunna ma ku sha baka, to ba shi ga za ta tashi.
Sakamakon abin da ake cewa ya faru ya sa aka ɗage wa zaɓen ƙananan hukumomi guda biyu. Amma hanga ta shari'a, shin ya kamata a ce an ɗage wannan zaɓen?
Eh, to abin da in kada mai dubi dokoki na zaɓen, idan ya kasance an zo a zaɓe na gwamna, aka zo aka collation center inda ake tattara wato zaɓu ƙuri'un gaba ɗaya, idan aka zo wanda aka ƙirga ƙuri'un shi a wannan lokaci aka ce ya fi, shine ake ya kamata tabbatar da shine nasara. To amma abin da ke faruwa ne shine akwai lauje da cikin naɗi inda ake nuna cewa wasu wuraren ba a yi zaɓe ba. To ai dole sai an tabbatar, tunda ainihin su wanda 'yan takarar na ba makafi ba ne, suna da 'yancin su, kuma a garin su aka wani abun ya kame ne, tunda ba an ce ayin ba a yi ba ne, to za a jira ga cewa shin in an yi ya zai kasance. Wannan shine gaskiyar magana.
Barista Ibrahim Bello Rigacikun kenan, wani lauya mai zaman kansa kuma dan Kuma tsohon ɗan majalisar dokoki ta tarayya, ke ƙarin haske kan batun da abin da za a gani da kuma irin hasashen da ake tunanin cewa zai faru a jihar Osun tsakanin jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC. Malam Ali Ibrahim Dogare Ningi fashin baki ne kan al'amuran da kaje ka dawo. Ya yi ƙarin haske ne tare da lura da irin abubuwan da ka faru, musamman ne tsakanin jam'iyyun da za su fafata a zaɓen fidda gwani, musamman ne jam'iyyar APC ta riga ta fitar da jadawalinta da kuma irin zaɓukan da za a yi na fidda gwani. Shin zaɓe na kai tsaye ko kuwa da za a yi da amfani da delegates ne? Ya yi ƙarin haske akan wannan.
Za mu iya yabawa tafiyar gwamnatin mai girma Janar Muhammadu Buhari kamar yadda yi maganar gyaran al'amura na ƙasa da ita kanta demokaradiyya din. Wannan tsari da aka fitar na baran ma na ƙato bayan ƙato, idan har jam'iyya ta iya fitar da tsarin da ta hana dukkan wani magudi a cikinsa, ta hana kuma a je a rubuto sakamako na ƙarya a kawo. To in dai har jam'iyyar nan za ta iya ƙoƙarin ta hana waɗannan abubuwa, a tsaya a yi zaɓe kamar yadda ya kamata, to hakika zai taimaka wa ita kanta ƙasar da tafiyar demokaradiyya, wadda ƙarshen ta wasu jam'iyyu ma, ba ma wasu jam'iyyu ba, dukkan jam'iyyu zuwa gaba sai sun zo suna bin tsarin. Dalili, zai fitar da 'yan takara, kuma ɗan takarar nan duk da ya fita yana yayi nasara iyakan kujerar mulki, idan bai wa jama'a aiki ba a guraren su na ciyar da su gaba, ba kawai a ɗauki buhun shinkafa ko kuɗi a je ana bai wa mutane ba, ayyukan da zai ciyar da ƙasa gaba.
Ba dukkanin jihohin da jam'iyyar APC take da mulki ba ne suka ɗauki tsarin yin alhaji bayan alhaji. Wasu za su iya cewa ai anya wannan zai haifar da ɗa mai ido kuwa?
A'a, shi ma kansa tsarin da aka yi na maganar delegate, idan delegate masu cikakken hankali ne, ai wannan tsarin kato bayan kato ai su yake kalubalanta, domin ana zargin su akan cewar suna karɓar kuɗi ne suke zaɓa, ba cancanta suke bi ba. Kaga wannan zai nuna musu cewar duk wani gwamna ko wani wanda yake riƙe da wata kujera da bai yi aiki a jihohinsu ba, lokaci ne da za su amfani da damar su da matsayinsu domin su kare mutuncin shugabancin jam'iyyar da suke da kuma nauyin da aka tsora musu na delegate, su canja shi, ko da gwamna ne a jihar sa.
Kana ganin cewa wayannan delegate din za su iya yin wayannan ababe da kake hidi na cewa su fidda sahihan shugabanni da za su ciyar da jihohinsu da kuma al'ummar su gaba?
Ai shine nace ƙalubale ne akan wannan kato bayan katon da aka ce za a yi. Idan har kato bayan kato su nuna cewar zai iya fitar da mutane ingantattu, su kuma da delegate aka waye gari suka kasa fitar da mutane ingantattu, suka bi umarnin gwamnonin ko wasu iyayen gidan, suka je suka zaɓi abin da ran su yake so. To su tabbatar da cewa ranar da aka juye gaba ɗaya koma kato bayan kato, matsayin su na shugabannin jam'iyya su tabbatar da cewar ya zube, ba su da
Alhaji Aliyu, dangane da zaɓen da ya gudana a jihar Osun, kana ganin jam'iyyar ku ta APC da kuma gwamnoni da suke ci a yanzu haka akwai wani darasi da za su koya kan wannan zaɓen?
Eh, na farko dai duk wannan yabo ne ga shi kansa gwamnatin mai girma da Muhammadu Buhari, domin ya sha bamban da yadda PDP take zaɓen ta baban gida. Tun da ka ga jam'iyya mai mulki ce ake tafiya kan kankan da wadda ba ta mulki, kaga wannan an nuna maka an fara tafiya demokradiyya mai inganci, magudi da ake yi a da ya fara sauƙi.
Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi kenan, wani mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo daga jihar Bauchi, ke tuba lokacin bakinsa kan yadda jam'iyyar APC za ta gudanar da zaɓukan fidda gwani, kama daga na shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya dubi maganar zaɓen jihar Osun ne, wanda ya ce yanzu akwai abubuwa da dama da ya kamata 'yan Najeriya su fahimta kuma su lura da su, musamman yana fatan cewa jam'iyyar su ta APC ka lashe wancan zaɓe da duk abubuwan da ake ganin cewa ka iya zama a ƙasa.
Abin da ya faru a jihar Osun wani rashin fahimta ne na cikin gida, musamman ma ga membobin jam'iyyar APC na jihar Osun. Ba aba ce wadda ya shafi matsayi ko kuma karsashi wadda jam'iyyar take da shi a jihar Osun. Ni da nake magana da kai ina da masaniya daidai gwargwado, domin a jihar Osun na yi aikin bautar ƙasa lokacin da na gama makaranta. To duk wani abin da ake magana a kai ba haka ba ne. Su wa'ancan su suna gani cewa idan suka yi farfaganda su Soki hukumar zaɓe mai zaman kanta, su soki gwamnati da cewa gwamnati tana son ta yi amfani da ƙarfi, suna ganin cewa abin zai tasiri. Amma in ka saurari sanarwa na haɗin gwiwa wadda jakadan Amerika da kuma jakadun nahiyar Turai wadda suke Najeriya sun yi bayani da cewa sun gamsu da rawar da hukumar zaɓe da kuma jami'an tsaro suka taka a zaɓen da aka yi. Har wa yau kuma sun gamsu da cewa dukkan matsayi ko matsaya wadda hukumar zaɓe ta ɗauka abu ne wadda yake kan doka, kamar da sauran ƙwararru suka yi magana a kai.
Amma su 'ya'yan jam'iyyar adawa suna cewa su suka ci wannan zaɓen, ana so a masa salon katiba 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 ne.
Ai ba haka ba ne. Ai nan na gaya maka da cewa manyan lauyoyi masana ta ɓangaren shari'a, in ka saurari sharhi wadda suka yi, duk sun yi bayanin cewa matakin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ɗauka yana da hurumi a cikin kundin tsarin mulki da kuma dokar zaɓe wadda ake aiki da ita. Duk wani abu kuma kawai shashi faɗi ne. Amma mu abin da muka lura shine har yanzu dai wayannan mutanen suna ganin cewa ɓatanci da cin mutunci da sharri da kazafi da kuma bita da kulli wadda suke yi, suna ganin shine zai biya musu buƙata a zaɓen da ke tafe nan gaba. Amma muna son mu sanar masu da cewa ba za su kai labari ba.
Zaben da ya faru a jihar Osun ɗin nan yar manuniya ne ma jam'iyyar APC daga sama har zuwa ƙasa. Mafi akasari al'umma sun dawo daga rakiyar jam'iyyar APC.
Na maka bayani da cewa rashin fahimta ne na cikin gida shi yasa abin da ya faru ya faru.
Wani irin rashin fahimta?
To, na farko, idan ka duba ko a jihar Osun akwai shiyoyi guda uku. Akwai shiya ɗaya wadda suke ta korafi da cewa kamata a waiwaye su. Har wa yau kuma akwai manyan jami'an gwamnati wadda suka ajiye aiki. To, da suka ajiye aiki suka je aka haɗa baki da su aka yi abin da aka yi. Amma ita jam'iyyar adawa ba wai tana da wani tasiri ba ne. Tasirin su shine ɗan rashin fahimta ko kuma rashin jituwa wadda ta kunno kai a cikin jam'iyyar a APC. Amma alhamdulillah an ya an ɗinke wannan rashin fahimta wadda aka samu, kuma gobe Alhamis insha Allah, insha Allah muna roƙon Allah, muna da yakinin cewa in Allah yadda za mu kai bantanmu.
To amma wasu suna ganin cewa irin wannan matsalolin da suke faruwa a jihar Osun shine kusan ababen da suke faruwa a jihohin da jam'iyyar APC suke gudanar da mulki yayi.
A demokradiyya ba za ka yi demokradiyya ba tare da rashin jituwa ba. Abu mafi illa a demokradiyya shine idan aka ce akwai rigingimu na cikin gida, akwai matsaloli wadda suka shafi son zuciya, akwai matsaloli wadda za su iya kai wani mataki wadda ba za a iya magance ta. Rashin jituwa, kamar na maka bayani, a siyasa aba ce wadda ba za ka raba ba, kamar hanta ne da jini.
Yan hamayya suna cewa zaɓen nan da za a sake a ranar hukumomi guda biyu a jihar Osun gobe, yanda za su yi wasan kura da jam'iyyar APC a jihar Osun, haka ma zaɓen 2019 za su yi wasan kura da jam'iyyar APC.
Kamar da ka sani, ashi mai zuma bai talla, mai madi shi ke talla.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Samuel Aruwan, a lokacin da yake ƙarin haske tare da fahimtarsa kan zaɓen jihar Osun wanda ake shirin kammalawa a ranar Alhamis ɗin mai zuwa idan Allah ya kai mu. Har yanzu dai ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Masu sha'awan jam'iyyar APC mai mulki ta tsaye da su takara sun fara mai da martani bayan da jam'iyyar ta fitar da tsarin da za ta yi amfani da shi wajen zaɓen fitar da gwanaye a jihohin da jam'iyyar APC mai mulki ke da shugabanci. Da wannan ne 'yan Najeriya suka fara bayyana nasu ra'ayika mabambanta a shafinmu na sada zumunta. Adamu Gogori cewa Allah ya kyauta, mu dai 2019 cancanta kawai zami zancen sak ai dai a jamakota. Sako daga Adamu Gogori, mazaunin Mile 12, Lagos. Suleiman Abdullahi shi kuma cewa hakan da jam'iyyar APC ta yi ya yi daidai, saboda hakan zai tsayar da ɗan takara da ya cancanta wanda talakawa suke so. Allah ya bamu shugabanni masu tausayin mu, Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Sako daga Suleiman Abdullahi, Nepa Junction, Jos, Najeriya. Mun kaila Usman Baba shi kuma cewa ta ga alaman za ta sha wuya a zaɓen 2019. Garba na hali Kamba, Kebin Najeriya cewa tabbas wannan dalili na da nasaba da mulki ido rufe da wasu 'yan Najeriya ke neman a yi a Najeriya. Don haka ya kamata jam'iyyar APC ta yi adalci, ta dibi abin da ya dace a wannan zaɓen fidda gwanaye wanda za a yi. Sako daga Garba na hali Kamba, Kebin Najeriya kenan. Shi ko Nasiru Hamza Hamdala cewa wannan tsari da jam'iyyar APC ta fitar da shi zai bayar da dama talakawa su zaɓi wanda suke so tun daga matakin zaɓen fidda gwanaye, kuma dole ne ɗan takara ya yi biyayya ga uwar jam'iyya domin tana sama da shi. S Abubakar S Malikawa cewa za mu zaɓi Duk wanda ya cancanta. Idan muka ga mai kishin talakawa ne, ba za mu zaɓi wanda zai watsa mana ƙasa a ido ba. Sako daga S Abubakar S Malikawa kenan. Idris Sulemana Kutama cewa ni dai a ra'ayina ina roƙon Allah ya bamu shugabanni na gari a Najeriya. Ishaku Musa Garwa cewa wannan tsari da jam'iyyar APC ta zo da shi wani ɓangaren yayi daidai, ƙorafi kuma akan ɗan adam ai ba ka raba shi da shi. Ma'azu Shu'aibu da dariya ya shigo, inda ya fara da kyakyatawa, ha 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 ha, sai ci gaba da cewa APC jam'iyyar yaudara. Abin da ya sa wasu 'yan takarar APC suke nuna shakkunsu da zaɓen fidda gwanaye, sun san tabbas ba za a musu adalci ba. A ra'ayin Ma'azu Shu'aibu kenan. Shi ko Yanya Salmanin Yanya Salmanu cewa yayi tabbas wannan tsari da jam'iyyar APC ta fito da shi na yin 'yan tike tsari ne mai kyau wanda babu cushe babu wuru-wuru, don haka muna fatan a yi a gama lafiya. Dan Asabe Westman shi kuma da dariya shi ma ya fara, inda ya fara da ha ha ha, sai ci gaba da cewa lokaci ne kawai zai nuna mana. Hamza Ji Sarki shi kuma cewa duk gwamnan da ke kin tsarin kato bayan kato ya san bai tsina na abin arziki ba ne. Awwal Hamza shi kuma cewa wannan bayanin yayi daidai domin kowa zai fidda wanda yake so a jihar su. Sako daga Awwal abokin Idris mai shayi Jos. Shi ko Lawan Ashire yan Doma cewa yayi gaskiya tsarin da uwar jam'iyya ta ƙasa ta kawo yayi daidai, amma kuma yawancin gwamnonin ƙasar nan sun ki amincewa da shi saboda sun san idan suka amince ma ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, ba za su kai labari ba. Faisal B Attine cewa sanin kowa ne jam'iyyar APC mai adalci ce, don haka martanin su na banza ne idan ba za su. Kwankwasiya Bureau de Change shi kuma da ajiyar zuciya shigo ce sai ci gaba da cewa wani abu sai jam'iyyar APC ta ai ya zo kenan. A ra'ayin Kwankwasiya Bureau de Change kenan. Ismail Zahabullahi cewa wannan tsarin yayi, amma kuma wani lokaci ya kamata jam'iyyar APC ta dinga karɓan koken 'yan 'ya'yanta wajen yanke shawara. Fatima Abbas Adam cewa ta yi wannan mataki da jam'iyyar APC ta ɗauka yayi daidai. Ni kirana ga talakawan Najeriya shine ko jam'iyyar APC aka tsayar da ɗan takarar da bai cancanta ba, kar ku zaɓe shi. Wannan zai kawo mana ci gaba a ƙasar mu saboda mun ga abin da ya faru a zaɓen 2015. Allah ya ba mu shugabanni na gari. A ra'ayin Fatima Abbas Adam kenan. Alhaji Yaro Bulbula cewa to yanzu mun gane jihohin da suke da aƙidar APC, mun gane waɗanda ba su da aƙidar jam'iyyar APC. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗi suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa baran zance.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis Aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonnin ku kai tsaye kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a ɓangarorin ku, kanan hukumomin ku, garuruwan ku, jihohin ku da kuke kallon wannan shiri na Turbar Demokradiyya kai tsaye. Za ku iya aiko wannan saƙon naku ne a siyasance a shafin mu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.